الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ حدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Asabar 17 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Satumba, miladiya 2021, cikin wannan jilsa a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, inda muke zaunawa. A ƙa'idar wannan zama, Asabar da Lahadi da Litinin, a kowace safiya irin wannan muna duba wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, shine Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Wannan littafi na Ruhul Adabi wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sili Ruhul Adabi. To kamar yadda aka sani, mun sauke shi, amma muna tattakaita kallon baitocin, musamman waɗanda ba a fara karatun da su ba ta social media. To muna cikin kuma wata mai daraja mai albarka, watan Safar, watan da aka haifi Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas. Duk da mun tattauna akan tarihin Shehu Tijjani a wasu majalisai namu, amma a zawiyance yanzu sunan wannan jilsa a irin waɗannan 'yan kwanaki ta cikin maulidin Abul Abbas shine inda za mu shagalta da tattauna abin da ya sawwaka a ƙarƙashin ayan nan da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzan Allah, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, ka bayyana ni'imar da Ubangiji ya maka. To Shehu Tijjani Abul Abbas jikan manzan Allah ne, kuma hafizin Qur'ani, kuma malami, kuma waliyi, kuma kudubi makatumi. In mun bayyana farin cikinmu da murnanmu, mun yi biyayya ne ga umarnin aya. Qul bi fadlillahi wa bi ni'matihi fa bi dhalika falyafrahu, haƙƙin manzon Allah kenan. Shi kan maulidi, abinda ake kira maulidi, ga wanda ba su fahimci mai maulidi ba, da yawa wasu waɗanda suka yi suka ga harkar maulidi a baya, tun daga lamarin maulidin manzon Allah, don shine kat magana ce ta haihuwa, don shi Allah bai haifa ba haife shi ba. In mutum ya ce ne a maulidin Allah ya kafurta, dan ya karanta Alƙur'ani. Idan mutum ya haihuwa, duk magana dai akan magana haihuwa ce. To in ko ana magana maulidin su ya rufe ko fahimtar su ta yi karanci. First October sunanta, 1 ga watan 10, ranar da aka sami yancin kai a 1960. Na fata fahimta. A makasudin maulidi a istilahance, a aikatance, tattaunawa akan abu don ka ƙara sanin girmansa. Kuma musulunci wayayyen addini ne, bata kamata musulmi a yanzu ya sake wani waige-waige akan in an tattauna akan lamarin manzo Allah an watan sa ya kama ko rana yiwa ba. A ai kullun dama cikin sa muke. A me yin iqamar sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ba sunan manzo Allah ba ne? Tayya sunan manzo Allah ne, kalmar shahada sunan manzo Allah. To idan lokaci yayi, ita munasaba tana da tasiri. Tasirin munasaba sai ka koma kamar maganar alasbil misali ranar Ashura da manzo Allah ya samu Yahudawa a Madina suna yin azumin ranar Ashura. Ai tambaye su, me yasa kuke haka? Suka ce a rana ce wadda Allah ya tsira da Annabi Musa halakar da Fir'auna, shi yasa muke azumta. Ta ce na hanu ahqqu bi Musa, ai mu ne da Annabi Musa ba ku ba, mun fi ku cancanta. Kaga munasaba ce, in ta zagayo kowace shekara san yawan magana Ashura. Lokacin da Yahudawa suke ta maganganun cewa annabi ma zai bi su a nan gaba, sai ya ce to in shekara ta zagayo zan yi tasu'a. Wannan tasu'ar ta annabi ce taran, amma Ashura wanda ya samu, kaga munasaba ce. In ka koma ranar babbar sallah, wannan yanka da ake na layyatin daga rago, tinkiya, ɗan akuya, akuya, saniya, bajimin sa, raƙumi, raƙuma, a dabbobin da ake laya, munasaba ce ta fansar Annabi Ismaila, maimaita ranar ake. In ka je gurin jifan shedan, munasaba ce. Ga munasabobi nan da yawa a addini. To haka a rayuwar ma, kai kanka dan kayi murna Da haihuwarka ka gode wa Allah da ya raya ka yau shekarar ka kaza. Babu wani a addini da zai ce ka zo da barna, saboda abin ya zama abin mamaki. Wani labari da nake ji kuma ingantacciyar daga wata malam, ingantaccen labari, ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya nan ranar 23 ga watan 9 a shekara ta 1933, Abdulaziz ya harhaɗe yankin ƙasashen Larabawa, sai ya mai da ita Almamlakatul Arabiyyatu Saudiyya gaba ɗaya yau shekara 88. Amma daga ranar 23 ga wannan watan, shekaran jiya waccan da shekaran jiya da jiya da yau, bonanzar da suke yi zaka sha mamaki. Ga waɗanda suke zaune a Saudiya, mun yi magana da su jiya, kati kyauta, data kyauta, sababbin kaya suka ɗinka, da 'yanta 'yan fursuna, da ɗaga tutoci suna ta celebrating, suna murna, suna bukukuwa. Meye ƙasar su wai an haɗe ta, an za mata mamlakar Saudiya, amma sun kasa fahimtar maulidin Annabi su ɗimoce akan haka. Akwai yancin da ya wuce zo manzo Allah? To ita fatawa, idan malami ƙwararre masani wanda Allah ya haska masa ya gano wani abu, daga ƙarshe a hankali za ka zo ka yi abin da kwata-kwata ko kwatancin daraja ba za ka yi ba da lamarin abin da malamai suke yi. Duk da yake alhamdulillah sun fara sassautawa, domin a baya ƙasar Saudiya yadda take da zafin aƙida da littattafai masu nuna a yanka, a kashe, a harbe, a tada bama-bamai, yanzu sun gane babu sauƙi, sai sun yi bas. Su zo mu zauna mai istighfari, mai salatin Annabi, mai la ilaha illallah. Wannan kamar Salman ɗin nan, Abdullahi Salman ɗin nan ya zo ya sassauka sassauka da sauransu. Daman cutar ku akai, dabara akai muku. To abinda Saudiya take a yanzu haliyan, wanda ka san duniya a yanzu a tafin hannu take, a guri ɗaya muke, duk motsin da kai za a ganka, sai dai ka ɓuya ba kowa a gurin, amma Allah yana ganin ka. To Saudiya maulidi take, maulidin ƙasar ta tashi kai shekara 88 da haɗewa. Yanzu idan ka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ilmu zahiri, ilmul batin. A haƙiƙa ya san sunan Saudiya, amma a zahirin rayuwarsa bai san wata ƙasa al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya ba sam. A zahirin rayuwarsa bai san ta ba. Ita kanta sunan al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, in ka ɗauke ta a yanda suka ɗauki bid'a bid'a, sunan da haɗewar sunanta bid'a, kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar, hadisin Abu Dawud da Tirmizi. Amma mu za mu je ba sa wuta ba, daman dai ta yaro kyau take ba ta karko. Ina fata a fahimta. Ashe kenan idan mun zo mun shagalta yana kihu qarhan kana min qablu damiyan wal walimla wa shmina fi bar al marabihi yuhayyiji bihi hilalu rabihi. Idan mun yi farin ciki, mun yi murna, mun yi kyauta, mun ba da sadaka, mun tattauna akan lamarin Sayyidina Rasulullah ko akan abin da ya bai baya, kar ka waige mu abin da muka fi so, muka fi girmamawa, ko abin da kuka fi so. Sunan wannan ranar ma karin manta, a Saudiya sunanta al-yawmul watani. Al-yawmul watani sunanta, wato ranar ƙasa, rana ce ta ƙasa. In ɗai kai ɗan ƙasa ne, ka fito kai murna da ƙasa. In baka yi haka ba a Saudiya, to baka cancanta ka zama ɗan ƙasa ba. Mu kuma a nan Najeriya ai ranar 1st October ce ko? Eh, wanda sarkin toshin Katsina yake cewa 1 ga watan 10, wannan irin rana, ka ji ranar da ba za mu mance ba, tunda an ba mu yanci cikinta. Duk ɗan ƙasa sai ya fito. To murna da munasaba, abinda muke so mu kawo tana ƙarƙashin wa'amma bi ni'imati rabbika fadis, in dai ba aikin haramun kai a ciki ba. Idan mutum saboda bikin ranar haihuwarsa ya sha giya ko ya yi zina, to wannan ya aikata haramci. Yawa, amma dan mutum ya yi murna yana ƙarƙashin halacci. Su kansu a Saudiya din ai ba a gensan ɗinsu muke ba, abin da yasa ƙara haskawa duniya muke yi, wanda suke ja in ja akan maimaita munasaba. To Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi an haife shi a cikin wannan wata, an gane ko? Yana daga cikin falalar da Allah ya bashi kasancewarsa jikan manzan Allah Shehu Tijjani Abul Abbasi, kuma jikan Annabi ne, kamar yadda yake shine shehun ɗariƙar Tijjaniyan nan. Shi sunansa a Sheikh Ahmadu Tijjani, ɗan Muhammadu, wanda ake kiransa Abi Amr.
Shi kuma Abi Amr dan Mukhtar, Mukhtar dan Ahmad, Ahmad dan Muhammad, Muhammad dan Salim, Salim dan Eid, Eid dan Salim, Salim dan Ahmad, wanda ake masa laƙabi da Al-Ulwan. Abidina, Zainal Abidina dan Ahmad, Ahmad dan Muhammad, wanda ake masa laƙabi da Nafsu Zakiya. Shi kuma Nafsu Zakiya dan Abdullahi Al-Kamil, Abdullahi Al-Kamil dan Hassan Al-Musanna, Hassan na biyu, Hassan na biyu dan Hassan Al-Sibdi, wato Hassan Sibdi Allah dan Aliyu Tijani Abul Abbas jikan Annabi ne. Ko baka san komai ba, kaddara baka ɗariƙa, ba ruwanka da waliye, abinda Allah ya ce da manzon Allah ya gaya mu, ya gaya mu duk musulmi. Da Annabi ya kawo shari'a, ya kawo Qur'ani, ya kawo sallah, ya kawo azumi, ya kawo zakka, ya kawo sada zumunci, ya kawo biyayya ga iyaye, ya kawo godiya ga Allah, ya kawo yanda ake komai. Wa ma nama hatta ja anadinu kamilan walillahi hamdu ma yu'mu wa ma yakhas. Kaman ka je gaban Annabi ne a lisanil hal. A ce ya Rasulullahi, wannan kyauta da aka yi mana mun gode, mun gode. Ya Rasulullahi, akwai tukuici da zamu bayar? Nawa zamu bayar a bisa wannan hidima da ka kawo ta shari'a? Sai Allah ya ce so suke su baka wani abu, ka gaya musu qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ba ma tambaye ku ko sisi, ko sisi ba ma so ku ba mu, sai dai soyayya a janibina. To Shehu Tijani a nan ɓangaren kaso shi jikan Annabi ne, sannan a wani ɓangaren kaso shi saboda musulmi ne, sannan a wani ɓangaren kaso shi saboda malami ne, a wani ɓangaren kaso shi saboda mahaddacin Qur'ani ne, da irin su da yawa. Saboda haka lokaci ya yi na daina ma jayayya kwata-kwata, dama an kore ta yanzu. Dama masu ja'in jaɗin za su gane wannan zamanin ba na hayaniya ba ne, ba na hauragiya ba ne, mu ji da abin da yake gabanmu. In ka shagalta cikin binciko laifin wane, laifin wane, laifinka ne zai bayyana. Tun lokacin da ka zauna za ka binciko wane mai laifi ne, tsakaninka da Allah ka tuna baka taɓa sabo ba. Tsakaninka baka taɓa sabo ba, tsakaninka da Allah ka tuna wannan. To ka tuna wannan laifin na sabo da kake tunanin shin ko Allah ya yafe ko Allah bai yafe ba, sai ka shagalta da naka. To ka ji da Shehu Tijjani Abul Abbasi jika manzo Allah ne, Allah ban mu akan ahadinsa. Mahaifiyar Shehu Tijjani Abul Abbas sunanta Sayyida Aisha, mace ce mai daraja fa'iqa a zamaninta. Kaga sunan mahaifiyarsa da sunan mahaifiyar Shehu Ibrahim sun haɗe a nan. Sai sunan mahaifiyar Shehu Ibrahim Sayyida Aisha, sunan mahaifiyar Shehu Tijjani Sayyida Aisha, sunan mahaifiyar duk wani ma musulmi kuma mu koma gidan Annabi, Ummul Mu'minin Sayyida Aisha, suna ne mai daraja. A nan duk da dai tattauna muke a maulidin Shehu Tijjani, to amma wani abin shi ke tuna wani abu. Yana da kyau waɗanda aka haifa musu 'ya'ya maza ko mata, ga sunaye nan na sahabbai, ga sunaye nan na matayen Annabi, ga sunaye nan na bayin Allah mataye. Kada iyaye mata su juya mana akala su dinga zaƙulo sunan da ba shi da wata fa'ida. Don ana yin haka, su kawai daɗi suke so su ji a baki, ko su zillaziya ko su mala'una ko su waye, duk wannan duk ba daidai ba ne. Waɗannan sunayen suna nan yanzu da an haifawa abin haihuwa an ce sunanta Aisha ko Khadija, ba zai ka ji suna wai tsohon suna ne. A'a, suna ne kullum ta jadi renew ɗin sunan ake yi, sabo ne. To sunan mahaifiyar Shehu Tijjani kenan, Abul Abbas. To Shehu Tijjani a wace shekara aka haife shi? Mahaifin Shehu Tijjani a shekara 1150, wato shekara ta 1150 daidai aka haifi Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Wanda a yanzu in ka ce yau shekararsa nawa da haihuwa, da wannan murnar da muke yau shekara 293 daidai, 293. To ita Saudiya da aka haɗe mamlakatar Arabiyyar ta Saudiya yau shekara ta 88. Eh, yarinya ce, yarinya ce yar ƙarama. Shi Shehu Tijjani yau shekara 293. Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin.
To wannan a wannan shekara aka haife shi radiyallahu ta'ala anhu. Yana da abubuwa da yawa wanda daman dai taɓawa kaɗai kurin zami a cikin tarihinsa gwargwadon abin da ya zo a cikin irin waɗannan kwanaki. Yana da siffofi na makarimar akalaƙi, na halaye, da kuma siffofi na wato na jiki Kaman farinsa, kaman tsawonsa, kaman muryarsa, kaman yadda yake magana, duka malamai sun kakkawo a cikin wasu karatuka da yawa da muka tattauna a baya, duk mun yi wannan magana. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance mai koyarwa ne a dukkanin ilimai. Idan an tambaye shi yana ba da amsa da bayani a take, kai ka ce lauhi ne a gabansa. Shehu Tijjani, wato da mahaifin Shehu Tijjani Ashak Muhammad da mahaifiyarsa da Aisha, kafin su rasu mahaifinsa ya masa aure. Auren Shehu Tijjani na farko zai zama yana ɗan shekara 15 ne. Zai zama yana ɗan shekara 15 aka yi masa auren fari. Amma da himma ta yi himma, dama kar ku manta ya haddace Alkur'ani fa yana ɗan shekara 7. Kaga an sake samun 7 kenan, tunda ya haddace tsayawa zai yi, bai shagalta da ulumai ba. To shi sa kullum muke wata dajiya a nan. Ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi. Ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta karatu, magana ta gaskiya. Ba a kai lokaci da za ka ce ka kai wani zamani da ka daina karatu, ka daina ilimi, kuma ba za a kai wani lokacin ba. Ballantana ka daina ibada. Sannan ɗaya ɓangaren da aka ce ma Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani na ɗan shekara 7, to kar mu sake ji ka dubi ɗan baiwa a cikin addini, musamman 'yan ɗariƙu, a ce ai wane yaro ne, wannan jahilci kake yi. Ɗariƙan mu ta karatu da ilimi ce tun ana cikin yarinta, mubakkir sunin, shekaru na farko farko ake yin karatu. To Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani na ɗan shekara 7, yana ɗan shekara 15 aka yi masa auren fari. Allah da ikonsa yana ɗan shekara 16 daidai aka yi wata annoba da mahaifinsa da mahaifiyarsa rana ɗaya suka rasu. Rana ɗaya suka rasu. To bayan rasuwarsu, shauƙin ilimi ya daɗa bazama cikin zuciyarsa da shauƙi a bisa saduwa da na Allah. To ya ga mace, ita mace katifa ce ra'ayinta, fulo ne ra'ayinta, shi kuma Shehu Tijjani ibada ce ra'ayinsa. Sai ya sarraha mata. Shehu Tijjani sarraha mata yi, saboda yana ɗan shekara 16. Saboda haka ya sarraha mata, ya shagalta cikin ilimi, ya shagalta da yin ilimi har sai da ya kai shekara 21 ya cika da ilimai. Malamai sun ce bai cika shekara 21 ba sai da ya zama na ilimi dai na rubutu, ilimi na rubutu ya mallake shi. Shehu Tijjani Abul Abbas daga nan zuciyarsa ta shagaltu zuwa bin hanyoyi na magabata na zufaye. Saboda haka ya dinga binciken mutanen Allah da kudubai na zamaninsa, duk ya gamu da su. A cikin shekara ta 1186, wato shi wafatin iyayensa sun rasu ne a shekara ta 1166, yana ɗan shekara 16 kenan. Amma a cikin shekara ta 1186, Shehu Tijjani Abul Abbas a lokacin yana ɗan shekara 36 kenan. Shehu Tijjani a lokacin yana ɗan shekara 36 sai ya yi aikin haji, sai ya tafi aikin haji saboda ya yi aikin haji kuma ya ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya tafi ziyarar manzan Allah sai ya ci gaba da binciken ahalullahi, ahalul turiki, kamar yadda yake daman al'adarsa ce. Saboda haka a Misra, da ya biyo ta Misra, sai ya gamu da wani waliyi masani wanda ake kiransa Mahmudul Kurdi. A lokacin da Mahmudul Kurdi ya dubi Shehu Tijjani Abul Abbasi, sai yake cewa kai masoyin Allah ne a duniya da lahira. Kai masoyin Allah ne a duniya da lahira, yake masa bishara. Mahmudul Kurdi ne yake Shehu Tijjani bishara. Sai yake cewa to yanzu, in ji Mahmudul Kurdi, kai meye abin neman ka, me kake so a ra'ayinka? Sai ce ni abin da nake so mukamin qudbaniyatul uzama ita ce abin nema na. Sai Shehu Mahmudul Kurdi ya ce ai matsayinka ya wuce nan, wato wuce nan kenan, ai matsayinka ya wuce nan, ya wuce wannan matsayin. Haka Mahmudul Kurdi ya gaya masa.
Ya ce matsayin ka wuce fiye da nan yake. Lokacin da Shehu Tijjani Abul Abbas ya zo garin Makka, a lokacin akwai wani wali a garin ana kiransa Sheikh Muhammad bin Abdullahi Hindi. Saboda haka bai samu damar gamuwa da shi ba, amma wasiƙa yake masa, ya rubuta masa wasiƙa ya dawo masa da wasiƙa, ya rubuta masa wasiƙa ya dawo masa da amsa. Da wasiƙa suka yi magana da shi da wannan wali na Makka. Da ya je Madina ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka sai ya gamu da udubi wanda ya kiransa Muhammad bin Abdul Karim Sammani. Shi wali ne a Madina. Shehu Tijjani ya gamu da wannan. Kaga tafiya mabudin ilimi kenan. Dama haka ma haka Hausa suka ce, kuma haka yake. Kada mutum ya lafke a guri ɗaya, ya tsaya ya garinsa ko unguwarsa ko jiharsa, bai san ko ina bai zama kifin rijiya ya zo yana cika baki. Sai an zagaya kursi rufin arad Allah shi. Saboda kaga Shehu Tijjani ya haɗu wannan wali na Madina. Saboda haka ya karɓi asararai da yawa a hannunsa. Shi mai tarihin nan wanda ya kawo fitowar a cikin littafin fitowar Rabbani ke cewa to a gaba ɗaya dai malam, duk mutumin da ya ga Shehu Tijjani daga cikin arifai da kudubai sai ya so Shehu Tijjani soyayya fa'iƙa, soyayya mai yawa, kuma sai ya bashi bishara da cewa a nan gaba al'amarin Shehu Tijjani abu ne babba, kuma gashi abin ya tabbata. Ya ishe ka dai babban ƙurewa ka ɗaga Maulana Shehu Ibrahim ka ce ya ci shi Khalifa Shehu Tijjani ne, shi ɗan Tijjaniya ne, ya ishe ka ishara ai. Saboda haka Shehu Tijjani ya samu irin waɗannan bisharori. Allah tabaraka wa ta'ala bai hukunta zai ba shi fatahi ya karɓi ɗariƙa a gurin kowa wanda zai karanta ba daga shehannai tare da himmominsu. Allah ya ƙaddara sai a hannun manzan Allah. A fili ya ga manzan Allah, ko manzan Allah ya ba shi shaida yake cewa kai ɗana ne, kai ɗana ne, an tauladi haƙƙan, an tauladi haƙƙan. A cikin shekara ta 1900 da ɗari 1169. A shekara ta 1169 muke so mu kawo. A lokacin shi Shehu Tijjani na ɗan shekara 46. Kaga an cika kenan. Daman shekara 40 cika ce, wa balaga 40 sanatan. To yana ɗan shekara 46 Shehu Tijjani, Allah ya ƙara yadda gare shi. Wato sai ya fuskanci wani gari da ake kiransa Tilmisana. Wato izuwa wannan ƙasa ta Abi Samgun da Shallala, a Sahara suke. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kaddara masa alfatahul akbar. Abinda ya kira alfatahul akbar, ganin sayyidul wujudi kiri da muzu. Shi wa annaba na ganin sa. Duk ga karatun na a cikin littafin Shehul Islam, ra'aytu rasulullahi, ra'aytu rasulullahi jada bi buguyati wa ma gaba anni dar barran wala bahara.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
رأيت رسول الله نص بأنني سفير له في الكائنات مخلص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
رأيت رسول الله زهرا ويقظة بباريس هل ذاك المحل محله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وفي الحج يوم العيد بالخيف من منى جهارا أتاني المزفى بالونائه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
بدا لي مهياه هواني وصاله ومن نال سر المصطفى أكثر السلطان.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
بدا لي مهياه هباني وصاله ومن نال سر المصطفى أكثر السلطان.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Duka dai ta cikin maulidin Shehu Tijjani Abul Abbas.
Radiyallahu anhu.
Wannan baiti na ƙarshe Shehu Islam yana jan hankali na da kai da mu. Ya ce wa bani muhayya wa badali muhayya wa bani misalau. Ya na gan shi, ya bani saduwa da shi, sai dai yanda ka'ida take, wa man nala sirral mustafa a kasarar sumta, wanda ya samu asararan manzo Allah to ji shi dit, sai dai in ta kama. In ta kama a bayyana sai a ce wa zalika fadlullahi wal abdu ajizun. Shehu Tijjani yana ɗan shekara 76 radiyallahu ta'ala anhu sai ya ga manzan Allah ya kaza tallama naman a fili ba da ke ba kuma bayan la'asar, dan bayan la'asar ba cika bacci ba, dan kan ma ka ce da wajen kailula ne, a'a bayan la'asar ne. Eh, haka haka. Saboda haka ya ga sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi sallama ya bayyana masa auradin ɗariƙan nan ta Tijaniya. Farko istighfari 100 manzo Allah ya bashi. Ya yi istighfari 100 annabi ya bashi, da salatin annabi 100. Kuma manzon Allah ya ce da shi kalakkana wa duk wanda ya nemi kalakkana masa, ba a tilas a karɓar ɗariƙa. An gane karatun nan?
Na'am.
Wani karatu ne mai tsada a nan, ba a yi wa mutum tilas a ce dole sai ya karɓi ɗariƙa, amma dai a ci gaba da bayyana wa al'ummar manzan Allah falalar istighfari da falalar salatin annabi da falalar sirrin talqini da yin izini, domin abu mai izini sauƙi ake samu. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin tafsirinsa da muka karanta cikin suratul Ahzab. Shehu ya ce wato shi sirrin izini sauƙin aiki ake samu. Shi manzo Allah izini ya samu, shi yasa aikin ya masa sauƙi. To shi yasa shi izini da Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah, sai ya ce me? Iznihi. Da izini, izinin nan da Shehu Islam yake ta magana, duk inda aka sami izini to sai ka samu aikin yana sauƙi. Idan aka mutum ba shi da jagora mai izini, sai ta yin aikin ya ki samun cin nasara, ya ki samun kabuli. Karatu sai ga an yi shi an yi shi, amma da wani ya maimaita sai a ji kamar sabo. Haka Allah yake. To manzo Allah ya masa izini kuma ya ce ne ya baiwa duk wanda ya nema. To a nan a nassin caye likulli man talabahu minal muslimina wal muslimati. Karatu ne a nan saboda yau da muke ciki, kun gane ko? Cewa kalakana wa wanda ya nema daga musulmai maza da musulmai mata. Kaga ba arne kenan. To arne ai buƙata ake musulunta tukuna ko? Kuma a nan idan mutum ya ce a cikin dariƙa wai ya kai matsayin da zai daina aiki da zahirin shari'ar musulunci, to ya kori kansa ma daga dariƙar tunda ya fita daga musuluncin. Shine inna wato bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salati. To wanda kaga a nan musulmi aka ce, kaga wanda ya zo da barna da abubuwa na ridda, ai ya fita daga musulunci. Ba ma ɗariƙa ake magana, ballantana sai ka shiga ɗariƙa zaka ce kai kana kasan Shehu Tijjani, ballantana ka zo kasan Shehu Ibrahim. Ka kai disqualifying ɗin kanka tuntuni. Allah ya kare mu.
Amin.
Ya ce da shi, manzo Allah ya ce da Shehu Tijjani a fili fa, ya ce ba wanda zai ma gorin shine shehinka daga shehannai, saboda ni ne ustazinka, ni ne shehinka. To haka Shehu Tijjani ya karɓi maganar istighfari da salatin annabi. Ita kuwa hailala sai nan gaba za a cika sa masa zikirin hailala ɗin. A cikin shekara, a cikin Shehu Tijjani yana wato a cikin shekara ta 1260, an gane ko? A cikin shekara ta 1260, a lokacin Shehu Tijjani Abul Abbas yana ɗan shekara 56, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika sa masa da la ilaha illallah. Shi yasa kaga idan mutum ya zo zai karɓi ɗariƙa Tijjaniya, sai a gaya masa ɗariƙa, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Kaga dama istighfari aka fara bashi, sannan salatin annabi. Da ya kai shekara 56 sai aka cika sa masa da la ilaha illallah. Idan ka zo wato a hankalce, kamar ka ce istighfari ake fara da shi, eh, kamar wace hikima? Ya ce to ayin ka zo da dauda ai wanka ake so kai, fada za ka je. Mutumin da fada take kiransa, kaddara fada sarki ko fada shugaba, kuma ya dawo daga gona ko daga yasan kwata ko daga gyaran bola, ya yi dauda, ya je fada haka? La ilaha illallah.
Na'am.
Ya cikawa Shehu Tijjani wuridin ɗariƙa Tijjaniya na la ilaha illallah 100. Wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Allah ya bar mu cikin tabarkin.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ya sa mu daina yin kwantar lazimi.
Amin.
In ɗau gora ne ma ko? Duk sanda aka sai ga mutane sun yi dam. Da Allah ko baka yin lazimi da wuri ne sai ya ta kai da kai sallah asuba kai lazumin safe. In dai ka karɓa. Yasi bayan kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Astaghfirullah alazim ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 100, astaghfirullah alazim ko astaghfirullah dan alazimi di yayi 100. Daga nan sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi zuwa ƙarshen ta, ko kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Bi ayi siga, da kowace iri siga dai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yiwu a cikin lazimi da kowace iri siga, da kowace iri siga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yiwu da kowace siga in dai alazimi ne. Sannan sai la ilaha illallah. Wannan shine lazimin safe. To lazimin yamma ma haka ake yi. Lazimin yamma haka ake yi: istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Sai wani aiki? Sai wazifa. Ita wazifa a cikin 24 hours da a lokacin da ka yi ta yayi, sai dai yin ta bayan magariba ta fi falala, kamar yadda shehannai suka yi magana. Amma kowane lokaci, ta safe kai ta yi, ta bayan azahar kai ta yi, ta bayan la'asar kai ta yi. Mu a nan zawiya a cikin tarihinta akwai lokacin da kaga akwai masu wazifa safe. An samu lokacin da ake wazifa 11 na rana saboda wani dalili. Yanzu akwai wazifa bayan ta magariba da muke, akwai waɗanda su kuma tasu ta bayan ƙarfe 9. To a kowane lokaci dai kai wazifa ta yi. Me ake a wazifa? Bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 30, sai salatul fati 50, sai la ilaha illallah 100, sai jawharatul kamali. Hanyar zaman lafiya ce. Za mu ji lamanonin da manzan Allah yau Shehu Tijjani a cikin waɗannan 'yan kwanaki ya daga wata malam. Dan ka san in baka dariƙa ala nafsikal ammara tibki tahassuran idza lam takun min ahliha bil mashiyati. In ba karɓi dariƙa ba, baka cikin dariƙa, wallahi ka koma ɗaki kai kuka. Dan alhairai da yawa sun wuce ka. Ba sai aka kai ba musulmi ba ne, amma dai duk wata tafiya da ta zo aka yi kamaji, aka yi kurari, aka yi ƙarya, duk ta ƙare. Yanzu ka nemi jagorori. An gane yayi. Sai zikirin Juma'a bayan la'asar a sa'an nan ta ƙarshe, wanda manzo Allah ya bayanin sa'ar, Alqur'ani ma ya bayanin ta farko tukuna. Yayi walladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To kai baka son ka rabauta, kake watan gadara bayan la'asar? To waɗannan su ne ayyukan dariƙa. Za mu ci gaba in mun dawo karatu na gaba insha Allah. Da fatan na'am, tambayi.
Shi Shehu Tijjani bayan ya sarraha matarsa, ya ƙara yin wani
Ya ƙara yin wani aure. Ai a can gaba za a ga da yawa Fatima yana ɗan shekara 80, ai ya bar 'ya'ya biyu. Akwai Muhammadu Habib, akwai Muhammadu Kabir, akwai Muhammadu Kabir, akwai Muhammadu Habib. Ya kaga ya sake aure amma ya haihu. Ai karatun yana can gaba, amma dai shi karatu irin wannan tunda a cikin midiya ake, wala Allah wani wannan kawai zai ji.
Ƙwarai da gaske.
Eh, yayi kyau da kai wannan tambaya. Insha Allah. A mai kallon mu, ka saurara daga nan zawiya ta unguwar Tudun Wada, kuma zawiya ce jaririya, ku ci gaba da yi mata addu'a. Kuma tana da gidauniya saboda haɗa kan 'yan uwa. Zamani ne na wannan midiya ta amfane mu a duk inda muke. Duk zawiyoyi su kakkafa irin waɗannan rabiɗoɗi, su gaba da karantar da abubuwan da ya sawwaka na littattafai na addini, tun daga Alkur'ani, hadisi da fiqihu da sauran fannoni, da ɗora bayan Allah akan gaskiya, da cire hasada da ƙiyayya da gaba, su zamana suna karo karo don ci gabansu. Shebara a cikin risalarsa ta cikin Jawahirar Rasail ta yi kowace zawiya a kafa mata wato rabida ta ajiye 100 da kwabo. To wannan ba muka duba har muka buɗe gidauniyan nan da muke cewa ga account ɗinmu, kuma muna godiya ga mutanen da suke ta turo mana alkhairai ta ciki. Suna turowa saboda shigowar maulidi, kuma dai da hidimarsu. Ko bayan maulidi, da abin da kaga zaka iya yi, ko ka zo da kanka ko ka turo ka zo. Haka aka ce mai Shehu ne ya umarce mu. Kuma shi ma a ƙasan Shehu Tijjani yake, shi kuma Shehu Tijjani a ƙasan manzan Allah yake. Shi kuma manzan Allah, Allah ne samansa. Eh, Allah shi ne samansa. In kana so ka ba wannan zawiya gudunmawa, bari mu baka sunan account. Sunan kan accountin gidauniyar yada ilimin addinin Musulunci da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lambar account 0 0 0 4 1 2 1 7 2 5 a Jaiz Bank. Bari mu maimaita maka: gidauniyar yada ilimin addinin Musulunci da soyayyar manzan Allah.
Number account 00041211725, Jaiz Bank. Ni wanda nake ɗan yi ma wannan jagwalgwalo, muke tattaunawa da kai ko muke tattaunawa da ke ko muke tattaunawa da ku, sunana Aminu Abubakar Almulakabu Mai Diwani. Abinda kake so ka tambaye ni ko shawara ko gyara, hanya ta buɗe take ta bana akan lambar waya 07036232721. Sai mun haɗu a halaka ta gaba insha Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.